Assalamu alaikum, sunana Ibrahim Jarmai, ga takaitattun labaran Afirka.
Mutane takwas suka hallaka, wasu 15 kuma suka ji raunuka yayin da wata ƙunar bakin wake ta tada bam a wani masallaci a arewa maso gabashin Najeriya. Sai kuma Senegal, inda mutane takwas suka rasu wajen wasan ƙarshe na cin kofin ƙwallon ƙafa a Dakar bayan da wata katanga ta rushe kan magoya bayan ɓangarorin da ke ba hamata iska kuma aka yi turereniya. A Afirka ta Kudu kuma, mazauna Soweto sun yi zanga-zangar ƙin amincewa da shirin samar da gidaje da ayyuka, sun bayyana adawarsu game da shirin ANC na sake fasali da bunƙasa Afirka ta Kudu. A Morocco kuma, Andre de Grasse ɗan ƙasar Canada da Elaine Thompson ɗan ƙasar Jamaica sun lashe gasar tsere ta duniya a gasar Diamond League da aka gudanar a Rabat. Da ƙarshe, mai zane ɗan ƙasar Afirka ta Kudu Mbongeni Buthelezi ya ƙaddamar da zane-zanen da ya yi da roba wanda ya kalubalanci kamfanonin lemun kwalba daban-daban da ke gurɓata muhalli da kuma zargin haifar da illoli ga lafiyar jama'a.
Takaitattun labaran Afirka kenan, a huta lafiya.